Duk daƙiƙar da ta wuce, ta wuce kenan. Haka zalika dukkanin ranakun da suka shuɗe sun tafi kenan, ba za su dawo ba. Amma sai dai lokutan da aka yi amfani da su wajen neman ilimin hanyar cimma burin rayuwa ba sa shuɗewa. A Jami'ar Skyline University Nigeria, mun shahara wajen bayar da ilimi cikin hikima da kuma koyawa ɗalibai hanyar dogaro da kai. Hanzarta neman gurbin karatu a Skyline University Nigeria a yau domin samun ingantaccen horon da za ku zama masu ba da aikin yi maimakon neman aiki. Skyline University Nigeria. Asasa ilimi, dogaro da kai da kuma karatu mafi inganci.
Mom, I'm tired ne kawai. Kullum aka yi maganar dad sai ki canja subject ɗin. Why? Ba ni da right inda zan san dad ina ne? Ko kuma in san asali na? Mom, tell me. No, yau ina so kawai let's just finish this discussion once and for all. Mom, ko dai ni ɗan tsuntuwa ne?
Ah, kina nan? Ga abincin ki can. Tashi ki je ki ci abinci. A'a. Har yanzu kina nan? Biki je kin ci abincin ba?
Wallahi Mom, I'm just tired.
What is happening?
Nothing, Mom. Please let me go to my room.
Ina kuma za ki je?
Ɗaki.
Ɗaki fa kika ce.
Oh, sorry.
Are you sure you are fine?
Yes, I'm okay.
Yeah. Daddy, ban gaya maka ba.
Mhm, kam.
A wata makaranta tana scholarship kuma na cike ta.
Kana nufin scholarship?
Yeah, scholarship.
A ina?
A nan Afirka take.
Babban magana. Jiya ba yau ba. Eh. Amma a da irin ku masu ƙwaƙwalwa da irin result naka da ka samu irin su ba yadda za a je a ce su ne suke zuwa suna neman scholarship.
Wow.
Ka gane ai? Shi ne nake gaya baka. A lokacin bin yara ana yi irin ku a bi su har gida ana ba su scholarship. But that was then. To yanzu ina duk wannan kyawun tsare-tsaren da ana yi? Babu shi, sun zama labari. Harkar education ya zama shi ma labari. Anyway, that was then. I pray for you, Musa.
CP, sorry to have kept you waiting.
Ah, ba damuwa ranka daɗe.
CP, ba wani abu ba ne. Har yanzu ne ban ji wani abu daga gare ku ba kan batun wannan yaron.
A yi haƙuri. Har yanzu muna nan muna bincike. Amma a ɗan ba mu lokaci kaɗan.
It seems a too long investigation.
Eh to, abin da ke faruwa shine a halin da ake ciki dai akwai progress tun da amman tracing ɗinsu suna Abuja. Amma it's just a matter of a few days, in Allah yadda za a gano inda suke.
Okay. But it's rather a different day and the same story.
Ranka daɗe, a halin da ake ciki fa police commissioners guda biyar ne suke kan wannan case. So a ɗan ba mu lokaci.
So ya batun forensic report ɗin jinin da aka samu akan motarsa?
Eh, wannan an sake samun wato blood sample na two more kids. So there's every possibility yana raye.
What? Are you saying that he is still alive?
Eh, a halin da ake ciki wato bincike ne ya mana yawa. Muna da cases da dama, amma wannan shi muka ba priority ba don komai ba saboda muhimmancin ka. So Allah da ɗan ƙara ba mu lokaci.
Okay. That's good. Hello? Eh. Me suka ce? Ko da tsiya? Ko da tsiyan tsiya? Okay. To gani nan zuwa. Commissioner, thank you very much for coming. Yo. Thank you.
Kuna buƙatar ƙawata gidajenku da labule mafi kyawu da kuma nagarta? Shin kuna da labarin manyan kantinan MN Mai Tasa?
Wato gidan labule Interior Deco da kuma Multi Furnitures. Za ku samu labulaye iri daban-daban a cikin kantinan MN Mai Tasa da ke cikin kasuwar Kantin Kwari ko kuma Multi Furnitures a kan titin Ahmadu Bello Way cikin birnin Kano domin yin sari ko kuma sayan na gida. Za ku iya samun shagunanmu a jihar Bauchi da kuma Sokoto birnin Shehu. Ko kuma ku kira lambobin waya kamar haka. Sai kun zo.